Biyu cikin yardar, wato cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, yau ma ga mu cikin Masjid Nurul Islam kamar yadda muka alkawarta wa juna don shauraron wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna daɗa yi wa Allah godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ghafir, inda muka yi matsaya a ƙarshen aya ta 71. A ƙarshen aya ta 71, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bayyana mana sakamakon 'yan wuta waɗanda suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata manzon da aka baiwa Alƙur'ani, da ma waɗanda duk suka ƙaryata annabawa da manzanni da kuma littattafan da aka aiko waɗannan annabawa manzanni da su. Ya ce fil hamimi summa finnari yusjaruna, kamar a nuna maka ga su can cikin ruwan zafi tafashashe, naman su na zaɓalɓala, sannan a yago su a ja a tafi da su finnari cikin wuta, sannan yusjarun a ƙone su. To a ƙarshe inda za mu tashi sai Allah ya ce:
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون.
Bayan an kai su cikin wuta, thumma qila lahum, sannan sai a ce da su aina ma kuntum tushrikuna, ina waɗannan ababen da da kuke yi wa Allah shirka da su, yau suna ina? Da a duniya an ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, kun ce kawai gara ku haɗa da wasu gumakanku, gara ku haɗa da waɗansu ɗagutai waɗanda za ku sa su a gaba a madadin Allah, gara ku kira waɗansu waɗanda kuke gani ai in an zo lahira za su tsaya muku su cece ku. Ba ku kama Allah kun riƙe ba, ma'ana ba ku kama tauhidi ba, sannan ba ku riƙi sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To a yau ina waɗannan wato ababen da da kuke yi wa Allah shirka da su, a ina suke yau? Ya kamata da a gansu a nan, ai sun zo suna ƙoƙarin cetonku kamar yadda kuke riyawa, suna ina? Wannan tambaya tana da zafi ga duk wani mushirikin da yake kiran wani Allah ranar gobe kiyama, domin ba abin da za su faɗa, amsar da za su ce kawai su ce ballo anna, sun ɓace mana, ba ma ganin su. Thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikuna min dunillahi, ai qila lahum aina al-asnam allati kuntum ta'budunaha, sai a ce musu ina gumakanku da kuke bauta musu min dunillahi, koma bayan Allah, hal yansurunakumul yawma, ku dudduba mana ku gansu, ku kira su ku gani, hal yansurunakumul yawma, a yau za su iya taimakon ku? Ka san an yaudare su a duniya, an ce waɗannan ɗin ai taimako suke yi. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, ma na abuduhum illa hubban lillahi, ba ma bauta musu sai son Allah ya sa muke bauta musu, saboda su bayin Allah ne da suka fi mu daraja, sun fi mu kusa da Allah. In muka kira su, su kuma sai su kira Allah. In muka riƙe su, su kuma ranar gobe kiyama sai su roƙi Allah, sai su ce waɗannan mutanenmu ne. To ku neme su mana, ina suke? Ya kamata ku dudduba ko suna kusa, ku je ku gaya musu to fa yau an zo ranar aikinsu ya zo, su zo su yi aikinsu na ceto. To ai kowa ta kansa rannan yake, babu wani wanda zai ceci wani sai da izinin Allah.
Illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Rana ce da ba mai iya magana, magana ma kowa ba zai iya yi ba, sai wanda Allah ya yi masa izini. Balle har wai ka ce wanen nan ko bai bauta wa Allah ba, tunda ya kira ni ku kai shi aljanna, a kai shi aljanna na ce. Ka ji fa. Qalu, sai su ce dallu anna, sun ɓace mana, ba mu gansu ba, mun dudduba ba mu ga inda suke ba. Ai zahabu falam yanfa'una, sun ɓace, ba wani amfani da suke da shi ashe. Falam yanfa'una, ba su amfane mu ba, wallahi mun yi asara da muka riƙa kiran sunayensu a duniya, ashe dama ba su da amfani. To yanzu wannan fargar tana da amfani? Fargar jaji ke, jaji manya ya samu laya ɓata, kamar yadda nake gaya muku kullum. Hausa ce, ka san jaji ɗin ba ma guje ne, irin maguzawan da waɗanda suka ƙware a tsafi. Shi daga ya firgita kawai sai a neme shi a rasa. To yanda yake in ya firgita, dama akwai wata laya, sai dake ta kawai sai ya ɓace. To rannan kafin ya kai ga dukan layan, an kawo sara da takobi, an sauke wuyansa, sai ya daki layar, sai gangan jikin ya ɓace. Ga kan a ƙasa amma jikin ya ɓata. To wannan farga mai amfaninta bayan kai ya faɗi kuma ka farfaɗo, wai ka farga, wai sai da ya ji sara sai ya taɓa laya. Da ya taɓa layar sai ya ɓace. Wannan fargar ba ta da amfani. Ya kamata da kafin a sare shi ne ya taɓa ko? To ya kamata da tun duniya za su gane waɗannan riko da su bai da amfani, su riƙe Allah. To amma wai da kai ya faɗi, ga su a wuta, a lokacin suke cewa ashe waɗannan miyagun ba su da amfani, gashi yanzu mun neme su mun rasa, ashe su ma suna nan cikin bala'i. Allah ka kare mu. Don haka sai suka ce dallu anna, ai zahabu falam yanfa'una, sun ɓace, ba wani amfani da suke da shi. Kai, mu fa ba mu ma yi shirka ba fa. Ka san ɗan adam in za a ƙyale shi da bakinsa, wai a can ma jayayya zai. Bal lam nakun nad'u min qabl shay'a. Mu fa kafin nan lokacin da muke duniya dama fa ba mu kira kowa ba, ba mu kira komi ba, don haka mu ba mu yi shirka ba. Jahadu, sun yi jayayya ibadatahum, game da wannan ibada tasu da suka yi wa waɗannan bayin Allah maimakon su yi wa Allah. A yau gashi nan wai gardama suke, ai ba mu bauta musu ba. Ka san yayi daidai da inda Allah yake cewa summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Ba abun da ya ƙara a cikin rayuwarsu ta jahannama, fitinar da suka ƙara ƙirƙirowa, wai za su yi ƙarya a nan ma kamar yadda suka saba yi a duniya, ko za su tsira. Suka ce wai me? Wallahi rabbina, wallahi ya Ubangijinmu, mu fa ba mu yi shirka ba. Ka ji ba? Ka zan munafuki a duniya, daga ka taɓa shi za ka ji rantsuwa. Shi yasa aka ce idan ka ji mutum ya cika rantsuwa a magana, to maƙaryaci ne. Kuma alama ce ta munafurci mutum ka ji ya cika rantsuwa. Wallahi tallahi baka bi ni bashin rantsuwa ba.
To dama ina ruwana da bi bashi.
Ya zama ba iya magana ba. Wai baka bi ni bashin rantsuwa ba. Wallahi. Kaji na ce wallahi. Ƙarya fa yake. Kar ka ɗauka abin da zai biyo baya gaskiya ne, ƙarya zai sheka wallahi. Shi yasa annabi sallallahu, shi yasa aka ce alamatul munafiqi thalathatu: alkadhbu kulful ahdi summa ilhaqi kullul khiyanati wala tufarriqi. Alamomin munafiki kenan: alkadhabu, ƙarya, kullul khiyanati, duk wani ha'inci munafiki ya iya shi. Wala tufarriqi, kada ma ka raba ɗayan biyu. In kaji mutum ya cika ha'inci, ya cika yawan ƙarya, yana yawan rantsuwa, kawai munafiki ne. Shine wal kadhbu kulful ahdi, ga saba alƙawari, ga khiyana, alamomin munafurci kenan.
In ka fuskanci haka kake, to ka dawo ka bi ɗan Ubayyu. Kar ka yadda ka zama tawagar ɗan Ubayyu. In kaga kana yawan ha'intar bayin Allah, to ka ɗau sifar munafukai. In kaga baka cika alkawari, to ka ɗau hanyar munafukai. In kaga ka cika ƙarya, to ka faɗa hanyar munafukai. Ya kamata mutum ya kiyaye wannan. A nan wai ƙarya za su yi wa Allah, ballam na kunna da umin qablu shay'a, mu fa ba mu kira kowa ba a duniya. Sun yi gardama, wallahi rabbina ma kunna mushrikina, wallahi Allah mu ba mu zama mushrikai ba, mu ba mu yi shirka ba. Ka a yanzu ma haka suke. Yace mu ba mushrikai ba ne, kuna kafurta mu, kuna ce mana mushrikai. To ya za ka kira wani Allah ba za a ce ma mushriki ba, a inda Allah kawai ake kira a gun? A gun fa ba a ce ka kira kowa ba a gurin sai Allah. Duk gun da Allah ake kira, in ka kira wani Allah ka yi shirka. Duk abin da Allah kawai ake wa, in kai wa wani Allah ka yi shirka. Yanzu haka kawai muka same ka ka duka a gaban wani abu ka yi sujuda, sai mu ce maka musulmi? Kana ta roƙon wannan abun, baka zama mushriki ba? Yanzu ba wa'anda suka gani a midiya, gashi nan wa'yansu mutane kowa in ya zo ya duka gaban wani katon hoto yana sujjada. Ba ku taba gani ba? Wai su ma ba mushrikai ba ne, wai sunan musulmai ne muwahhidai, kuma su takarda ce ma suke wa sujjada, takarda, hoto kuma na wani mutum, kuma ya mutu. Bai tsare, wallahi sanda ya mutu yana son duniya, bai so ya batta, don ya yi ta shure-shure a bashi aka ƙi, lokaci ya cika. Bai iya hana mutuwa ta ɗauke shi ba, wai shine za ka je fotonsa ne zai hana maka wani bala'i. Bai iya zama a ɗaki in yana son wani abu ba ya ce abu kaza zama, sai da ya tashi yana yawo don ya cimma burinsa har Najeriya ya zo. Da ya zauna a inda yake kawai ya ce kun kaza, sai abun ya zama mana. Amma kai wai bayan ya mutu wai kana nan ya zama ƙasa, wai shine za ka kira kuma ya maka abu. Akwai basira? Wai kuma kar a cewa mutum mushiriki. Maukibi ban taɓa zuwa ba a lokacin a Kano. Rannan dai da shekara ta zo aka yi dace ina can, na ce kai ni ma zan je maukibi. Taro ake yi kaman me, a ɗunguma daga ainihin Kabara a kama hanya sai an je waliyai. Wasu makabartu ne sunan gun waliyai. Za a je kaga yanda ake bidiri akan kaburbura wai na waliyai ne. Wani in ya je ya rinka tumurmuza goshinsa yana kuka yana kiran waliyin gurin.
Ya taimaka mai?
Eh, wani ya damƙi ƙasar ya ɗaure, wani ya yi ta kuka yana rungumar kabarin yana wai nan wai shi ya zo ranar da za a biya mar buƙata.
Wawa.
Kuma baɗi ma haka zai dawo ba biyan buƙata.
Ba zai samu ba ai.
Allah ya ɓadda basirarsa, da Allah ka kira a ɗaki bai fi ba. Kabari ba. Gaba ɗaya kafin a dawo an tattake gurin, an ɗebe ciyayin gurin, lankunan gurin, an yayyage ganyen, kowa zai dawo da albarka. Wai ganyen gun ma albarka gare shi. Allah ya sauƙaƙe. Suka ce wallahi rabbina, wallahi ya Ubangijinmu, ma kunna mushrikina, wallahi mu ba mushrikai ba ne. Wali haza qala azza sha'nuhu ha huna kazalika yudhillu Allahu al-kafirin. Kamar haka ne Allah yake batar da kafirai, ba za su gane hanyar kirki ba. Saboda me? Saboda an zayyana musu mugun aikinsu din, an zayyana musu shi, suna ga kamar shi ne mai kyau. In shaidan ya zayyana wa mutum, shaidani na ɓoye, idan shaidanin fili ya zayyana maka mugun aiki sai ka ga mai kyau ne, shaidanin ɓoye kuma sai ta ƙarfafa ka, dage kai tai, ba malam ne ya faɗi ba, dage kai tai, ba kusuwa ne duk ba haka suke ba, dage kai, a garin nan akwai wanda ya fi su, a ƙasar nan akwai wanda ya kai shi, dage kai tai. Shi shaidanin ɓoye kenan sai ya shiga. Ka san shi shaidan na ɓoye Zai yawo a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake yawo. Shi yana iya kutsawa ta ko'ina ya kaɗa injin gangar jikinka, zuciya, yayi ta sa maka wasiwasi. Shi yasa Allah ya saukar mana suratul nasi, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Sai ce minal jinnati wan nas. Wannan mai sa wasiwasin akwai shi a cikin aljanu, akwai kuma a cikin mutane. Shi na mutane a fili zai zo ya rinka kawo maka shubuhohi. In an ce haka to kaza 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 fa, in an ce haka to gaba ɗaya sai ya ja hankalinka in baka da ilimi. Shi kuma na ɓoye sai ya rinka sa maka tunanin yarda da maganar wannan. Shi yasa ake son mutum ya riƙa karanta waɗannan ainihin surori, qul huwa, falaki, nasi, suna zamowa kariya da tsaro. Kuma mutum ya riƙa karanta kursiyu idan zai kwanta a gidansa kullum, shaiɗani kam Allah zai kare shi. Abu Huraira aka ba shi tsaron dukiyar baitul mali ya yi gadinta. Rannan sai wani tsoho ya zo ya same shi, ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, sai ya zaga ta bayansa, sai ya shiga ta kurɗe. Ya je zai damƙa, sai ya je ya damƙe shi. Ya ce, "Me ka zo yi a nan?" Ya ce, "Wallahi ka yi haƙuri, gidana ne, wallahi ba abinci, ka ga yanda nake, yara na ƙanana ne, ba mai taimako na. Na ga wannan dukiyar tun da ta manzon Allah ce, ta baitul malin musulmai ne, da in je wani wuri in ɗauka, gara in zo nan, ka yi haƙuri." Ya ce, "To an bani amanar tsaronta, ba a yadda wani ya taɓa ba sai in an bashi. Don haka zan kai ka gaban manzon Allah ya ce na kama ɓarawo." Ya ce, "Ka rufa mun asiri, don Allah ka taimake ni, ba zan dawo ba, ka bar ni." Sai ce, "To je ka, na tausaya ma saboda kukan da ka yi, kai tsoho ne, sannan gidanka ba abinci, ‘ya'ya baka da manya masu taimako, ka je na ma afuwa, ba zan kai ka ɗin ba." Sai shaiɗan yabun nan, sai wannan tsoho ya tafi. Abu Huraira gari na wayewa ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Yaya baƙon jiya?" Ka ji manyan mutane. Eh, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi duk abin da zai yi Allah ne yake gaya masa, har Allah ya duk abin da suke yi Allah ya gaya masa cewa gashi gashi ga mai gadin ka fa ga yanda aka yi. Shaiɗan ya je masa. Ya ce, "Ya baƙon jiya?" Ya ce, "Eh wallahi ya Rasulallahi, wani tsoho ne." Ya ce, "To ya ka kama ɓarawo ka sake?" Ce, "A wallahi kuka ya mun. Tsoho ne, talaka ne, bai da abinci, kuma gashi gashi na tausaya mishi. Da zan kamo shi, ya ce ya roƙe ni, sai ne na bashi." "To me ya ce ma?" Ya ce ba zai dawo ba, ba zai ƙara dawo ba. Ce ƙarya yake, zai dawo. Eh, ka kula, zai dawo. Ya sake dawowa cikin dare kawai ya laɓaɓa, ya laɓaɓa, sai ya sake damƙarsa. Ya ce, "Me ka zo yi?" Ya ce, "Wallahi ka mun afuwa, wallahi abu matsalolin ne, wallahi na rasa yanda zan yi. Na yi, na yi in danna kaina in haƙura. To gida kuka ake yi, ba abinci, ya kama kamar zai fashe. Ya ce, "Don Allah kai ka kar ka kai ni gaban manzon Allah, kar ka kai ni." Ya ce, "To ka je, na ma afuwa. Amma kar ka ƙara." Ya ce, "Ba zan ƙara ba." Gari ya sake wayewa ya ce, "Ya baƙonka na jiya?" Ya ce, "Wallahi ya dawo." "To ya baka kamo shi ba?" Ya ce, "Kuka ya min sama da na jiya, shi yasa na tausaya mishi. Amma fa yanzu kam ya ce ba zai dawo ba, kuma na ce masa in ya dawo sai na kama shi." Ya ce ƙarya yake yi, zai dawo. Eh, rannan da ya dawo ya riƙe shi ya ce, "To yau kan ba mai raba ni da kai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na kai ka." Sai ce, "Kamun afuwa, yau zan baka fa'ida. Akwai addu'ar da zan baka, in dai kana karanta ta kullum a gidanka, ba shaiɗanin da zai cutar da gidanka har daren ya wuce. Kuma ka jarraba." Kuma ma shi ya yadda ma ko manzon Allah ka tambaya. Sai ce, "Wace addu'a ce?" Ce, "Ayatul Kursi, ka riƙa karanta ta kullum a gidanka kafin ka kwanta." Sai ce, "To na sake ka." Sai ya taho ya ce, "Ya baƙonka?" Ya ce, "Gaskiya ya ce ya bani fa'ida, shi ya sa na bashi." Ka san ɗan adam da son fa'ida.
Ashe an daɗe abun malam.
Ya ce, "Wace fa'ida ya baka?" Ya ce, "Ayatul Kursiyu in riƙa karanta ta duk dare, ba shaiɗanin da zai cutar da ni." Sai ce gaskiya ya faɗi.
Amma fa shaiɗan ne. Wannan kwana ukun duk da shaiɗan kuke kokowa. Kaji waliyai. Abu Huraira yanzu wannan ba waliyi ba ne? Yanzu shi wancan shaidani ya taɓa ganin shaidan? Ba ya dai hallaka shi kawai yake yi ba. Shi Abu Huraira ya ga shaidan din har ma yana har shaidan din ma tsoron shi yake yi kar ya kai shi gaban manzo Allah. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya taɓa shaƙe shaidan har yawun bakinsa sai da zuba a hannun shi. Yace ba don kada in saba addu'ar Annabi Suleiman ba, da na ɗaure shi a tirken masallacin nan da safe in sa yara su yi zagaye da shi a Makka a yi masa taba kaka.
Eh wallahi.
Ya ce to amma Annabi Suleiman ya riga ya yi addu'a, Allah ka bani mulkin da la yanbaghi li ahadin min ba'di. E don shi aka bashi mulkin hukunta aljanu, sai in aljani yayi laifi sai ya zauna ya yi masa shari'a da ayar Allah, a ɗaure shi a sa shi a fursuna a cikin sunduki a jefa a ruwa, sai lokacin wa'adin kurkukunsa ya cika sannan a buɗe shi. To yau in na yi haka ni ma ai na yi abin da kuma ya ce kar a ba wani sai shi, shi yasa na sake shi. Manzon Allah ke. To Abu Huraira ya ce lokacin da na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne, ka ci gaba da karanta ta, haka yake. Amma fa wanda ya gaya maka din shaidan ne. Yanzu menene fa'ida a nan? Idan ka tar da shaidani yana shirme, to kar ka ce duk abin da yake shirme ne. In ya faɗi alheri a ciki ka ce a wannan kam haka yake, amma shi ɗin maciririci ne. Kun fahimci wannan? Yauwa, kar ka ɗauka wai duk wata magana in mutum kafiri yanzu haka sai ka samu hikima a gunshi. Hikima, za ka samu hikima a bakin kafiri. To ɗauki hikimar ka yi aiki da shi, dama dallatul mu'min ne. Kayan mumini ne hikima ya ɓata ya faɗa gunshi, don haka kuma ya furzar, karɓi kayanka. Ka gane? Kamar ragonka ya ɓata sai ka tarda shi cikin garken aladun wani arne, sai ka ce kai ragona ya shiga nan ban son shi.
Nan ne zai saurin kama kaya na.
Eh? To kalmar albarka duk inda ta fita karɓi kayanka, taka ce dama ɓatan kai ta yi ta je. Yauwa, shi yasa ahli sunnati wal jama'a su ba duk wanda ya faɗi gaskiya za su yi amfani da gaskiyar aikinsa kuma su bar mar. Kun gane wannan? Amma su waɗanda ba su ba za ka ji suna cewa kawai ƙarya suke. Yanzu ka duba yadda suke zagin su Ibnu Taymiyyah, suke zagin su Ibnu abun nan Muhammad ibnu Abdul Wahhab. Dan Allah waye yake da albarkar wa'annan? Waye yayi aiki wanda ya kwaikwayi Qur'ani, ya kwaikwayi sunna kamar su a cikin su wa'annan masu zagin su?
Wallahi babu.
Wai kwata-kwata su suka bata addini. Kamar yadda na ji wani ƙasar wani yana wa'azi, wai su Imamu Malik su suka watsa duniya, su suka raba kan al'umma, su suka yi kaza, su suka yi kaza, suka yi ta kirkire-kirkiren littattafai.
Shi ko me
Mai kitabun nan Qur'ani ne. Wai maimakon a ƙyale mutane da littafin Allah kawai tun da shi Allah ya saukar, amma suka zo suka yi ta rubuce-rubuce, suka zo suka raba mutane da Qur'ani. Ka ji fa wai shi yanzu ya fi su abu su Imamu Malik. Wanda kuma a hakan masu Imamu Malik din sun rage fassarar. Ai Qur'ani duk wanda ya zo zai yi iyo a ciki ya haƙura ya bari. Yanzu kai ka isa ka shiga teku ka ce ka ƙure ta a iyo? To Qur'ani ne za a ƙure shi? Duk yanda za ka zo ka fahimci wata aya ka yi rubutu a kanta, wani in ya zo shi ma sai ya fudda wani abu a cikinta. Don shi Qur'ani gagarau ne, shakundum ne. Yanda Allah yake yayi alkawarin zai tabbatar da shi, to haka yake tayar da zarata a kowane lokaci masu fito da ma'anonin Ƙur'anin yayi daidai da lokacin. To shi Ƙur'anin nan an yi shi ne a lokacin baya kawai har lokacin da zai zo nan gaba. Yanzu a da in aka ce abun hawa, illa iyaka aka ce raƙumi, jaki, doki, alfadari. To yanzu abun hawa nawa ne? To Ƙur'ani bai magana a kansu ba? Da ya lissafa su Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. A ƙarshe me ya ce can gaba? Eh, wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Zai yi abun da ba ku sani ba fa yanzu. Akwai abun da zai zo wanda yanzu ku ba ku san shi ba. Bai zo ba?
Ya zo.
Yanzu jirgin sama sahabbai sun san shi?
Ko kaɗan.
Eh, duk annabawan da suka wuce a baya sun hau jirgin sama? Sun hau mota? Sun san jeep? Keke ma babu a wancan lokaci. Kaga amma Qur'ani ya faɗi, ya ce za a yi abun da ku na yanzu wanda Qur'ani yake sauka a gabanku ba ku san shi ba. To kaga a nan malami sai ya zo ya fudda maka hukunci idan za mu yi tafiya, lokacin tashi a tasha, mota za ta tashi, me abun yi? Wallahi sai ya gaya ma. A lokacin motar babu ita sanda aka shirya, sai ya fudda hukunci a aya. Ko? Don me? Don akwai ayoyin da suka yi magana akan abun hawa. Sanda za ku hau ku ce kaza, sanda za ku sauka ku ce kaza, sanda kuka ga bala'i ku ce kaza, sanda kuka tinkari gari ku ce kaza. Sannan kuma idan kuka hau kuka daidaita, wa izastawaita anta ko? To idan har mutum yana da ainihin fiqihu a addini, kowace aya za ka iya gane abin da take karantarwa. A da ta karantar da kaza sanda kaza ne yake gabansu. Yanzu kuma tana karantar da kaza, tunda kaza ne a gabanmu, kuma nan gaba wani abu zai zo kuma za ta karantar. Ƙur'ani ba a ƙure shi, don Allah ya riga ya tsara, ya ce to wannan ƙur'anin daga yanzu shine cikamakin littattafai, ya ishe ku har duniya ta tashi, ba za a ƙure shi ba. Don haka ba zai ƙuru ba. In ba littafin Allah ba wanne ne yanzu tun da aka fara samu yanci ne ake ce masa abun nema ko me oho na Najeriya. Yanzu ayoyi nawa, chapters guda nawa aka canja?
Wa ya san iyakacin su?
Eh?
Suna da yawa.
A sabunta kundin, a sake a yi masa kwaskwarima. Wata dokar in suka ji za ta kuntata musu, an ce shekara kaza, sai su yi mata gyara don su ƙara kwanaki. Ƙasashe haka za ka ji in shugaba yana so ya yi tazarce, kuma gashi iya wa'adin da aka rubuta a kundi, sai a ce an sabunta kundi. Eh, yanzu doka ta yadda zai ƙara shekara kaza. Ƙur'ani ana yin haka? Don shi Ƙur'ani ya riga ya tsara komi, ba canji. Allah ka taimake mu. To shi yasa sai su ce wallahi ya Ubangiji, rabbina, ya Ubangiji mu, ma kunna mushrikina, wallahi mu ba mushrikai ba ne. Kazalika yudhillu Allah, haka Allah yake batar da alkafirina, kafirai ba za su taba shiryuwa ba. Duk yanda zaka kwatanta wa arni, in dai ba wanda Allah ya shiryar ba, wallahi ba zai yarda ba. Duk yanda zaka kwatanta wa munafiki, wallahi ba zai yarda ba. Iya wa'azi dai ba fi annabawa ba. Annabi Nuhu shekara 1000 ba 50 wa'azi yake dare da rana, amma mutanen da ya samu ba su wuce 80 ba. A gani? Wasu ma suka ce takwas, wasu suka ce yanzu wannan in dai iya fasaha da balaga ne da iya isar da saƙo, ka isa ka kai annabi Nuhu da haƙuri da juriya. Amma fa ka duba duk duniyan nan mutanen da ya samu kenan, iyakacin abin da ya samu shekara 1000. To haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam in dai iya wa'azi ne, ai sai da Allah ya darje ya ga ba mai basirarsa da fasaharsa da iya salon magana, sannan aka aiko shi. Amma ku duba, yayi wa'azin, yayi misalin, ya kwatanta, yayi haƙurin, ya daure wulakancin, amma duk da haka har sai da aka kai ga cewa ya bar garin. Kuma shi ɗan ƙasa ne a gun. Kakannin kakanninsa ma a nan suka tashi, don su ne asalin Makka ɗin. Don kakanninsa Annabi Ibrahim da Ismail su suka kafa Makka. To amma sai da aka kore shi ya bar garin. Ya fita yana kuka, yana duba Makka, ya tsaya ya waiwayo ya kalli garin Makka, ya ce Makka ina son ki, gurin aihuwa ta ne, ba don an fitar da ni ba da ba zan bar ki ba. Amma fa tun da ya bar Makkan kuma shi kenan, Allah ya maida shi Madina. Ya zo ya yi fatahu Makka, ya ƙwace garin, ya zama yanzu shine shugaban garin. Amma duk da haka ya gama abin da yake ya koma Madina, bai ce bari in dawo ba, don ya riga ya bar gun. To don haka ‘yan uwa musulmi, kar ka ɗauka wai duk wanda kake wa'azi dole sai ya gane. Wallahi wani ba zai gane duk kwatancenka. Tunda annabawa ma sun yi wa'azi sun bar wasu a arnansu, haka kuma suka mutu.
Mutumin da annabi ya masa wa'azi bai gane ba, to kai kuma ka ce sai ka ganar da shi, za ka iya ne? Ba za ka iya ba. Allah ka taimake mu. Shi za ka ke ganin mutane abun mamaki, ko ina wa'azi, amma sai kaga kwamacala sai karuwa take. Wai yanzu ne ma ake kirkirar sihiri, sabon tsari na sihiri, tsafi. Wai mutane yanzu sai a yanka jariri a yi tsafi da shi. A gani? Wai mutum ya ƙirƙiri yanda zai riƙa yin, wai ya ci farfesun ɗan adam wai don kuɗi. Farfesun ɗan adam wai don ka yi kuɗi. Allah ya sauwaƙe. Kuma kuɗin nan fa in ka yi su ma ba za ka wuce shekara 120 ba ko da 30 a duniya. Kuma gashi ka mutu mushriki. Shekarun lahira kuma ba sa karewa. Ka zo ka ɓata lokacinka. Wata kuma fa akan kishiya za ta je ta yi shirka, ta karɓo kumshi, ta zo ta yi ta turare, ta zagaye ɗakin kishiyarta da turare. In ba ta yi sa'a ba sai a sake ta bayan kwana 3.
Yawwa.
Haka wata ta yi.
Yawwa, ta yi gaba.
Eh, ta je ta samu boka ya ba ta, ya ce ki zagaye wannan, ki je ki tura tashi wannan maganin, kuma ki barbada a inda ake wucewa ku je ban ɗakin ku. Ban ɗakin ku ɗaya da mai gidanku? Ya ce a'a, mai gidanmu daga falonsa yake shiga ban ɗaki. Ya ce to kar ki yadda ki gargaɗi 'ya'yanki, kada ki yadda ku fara tsallakawa.
To.
Sai ta tsallaka. In dai ta tsallaka an gama. Da ta je ta barbada kawai sai yaronta, a yarinya ce ta mace, sai ta fito za ta je gun ita, ta ɗauka yarinyar har ta tsallaka, ta tau ke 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 ke, ita sai ta tsallaka.
Yawwa.
Da ta tsallaka kawai ta kama, eh an tsallaka din, eh an tsallaka din. Sai mai to, sai mai don an tsallaka.
Daga nan ba ta kamu.
Ko na tsallaka ba zan haukace ba, ko na tsallaka ba zan haukace ba.
Nawa?
Shegiya ita ne za ta haukace, yar iska, sai kin haukace wallahi. Eh eh, an cire dan kwalin, sai me?
A'a.
An cire rigar don na cire wani abu ne? Kaji ba zanen ma ba na cire shi. Eh, kawai shikenan fa haukan ya zo. Haukan ya zo. Kaga ta karkare rayuwarta da shirka, kuma abin da take nema bai samu ba. Abin da take nema bai samu ba, gashi ta haukace. Kuma za ta zo yanzu a yi ta yi wannan irin tsafin. In ya riga ya kama ɗan adam, ko da magani aka kai ka ana ta yi, ba zai warke ba. In ba malaman sunna aka samu masu warware irin wannan sihirin ba aka tsaya da wuya, don boka ba zai iya warware shi ba. Su kuma ba malaman sunna gare su ba. Dole shikenan ta zama haukaciya. Allah ka kare mu. Allah ya ce zalik.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Zalikum, Allah ya ce wancanenku da aka ambata na shiga wuta da kukumma da sarƙoƙi da shan zaƙumiya da ainihin ruwan zafi da ainihin ƙuna na wutar jahannama, waɗannan al'amurra da ɗauri da sarƙa, zalikum bima kuntum tafrahuna, ya faru ne dangane da sakamakon abun da kuka kasance a duniya, tafrahuna, kuna ta ainihin alfahari, fil ardi, a bayan ƙasa, kuna farin ciki, sai ku je ku saba wa Allah, ku zagi malaman sunna, ku zagi annabawa, ku zagi sahabbai, ku zagi alqur'ani, ku zagi musulunci, ku ga kafirai. Kuna ta farin ciki, ai kafirai ba ai muminai yanzu ai an kakkashe su a wuri kaza, ai an ta'adda, ai an yi duk gaba ɗaya. Sai kaga yanzu arna suna nan farin ciki suke, musulmai suna ta shan wahala. Ce to a lahira za ku zo ku shiga irin wannan. Saboda me? Saboda abin da kuka kasance da a duniya kuna yi na farin ciki da murna, musulmai sun shiga wani hali. Ka san wani in ya ganka jarinka ya yanke ma, sai ka ji yana murmushin ciki. Eh, murmushin ciki yake yi.
Ciki daɗi yake ji. In kuka gaisa kuma ya ce, kai wane fa garin fa ya karɓe ka.
A hakan?
Eh, gaskiya kana jin daɗi. Kaga yadda kake haske kuwa?
Wuyana yana mokaɗewa malam.
Eh, kuma wai nan fa izgilanci zai ma. Bai sani ba. To wannan yana faruwa ne saboda abin da kuka kasance kuna yi na farin ciki da murna fil ardi, a bayan ƙasa, bi ghairil haqq, kuma ba akan hanyar gaskiya kuke ba. Ku haɗa kai, ku yi mitin, ku yi shawara, ku zamanto ku kun zama tsintsiya maɗauki rinki ɗaya, kuma ba sunna kuke taimaka mawa ba, ba tauhidi kuke taimako ba. A'a, yanda za ku yi kawai wai ku musguna wa masu imani. Kaza akwai waɗanda za ka ga sun haɗa kansu kamar son juna suke, kuma su ma ba sa son juna. Sun yi haka ne kawai don su rusa wani ko wasu waɗanda suke riƙe da sunna. Sai kaga kamar sun haɗa kai, kuma su ma ba sa son juna. Ai duk mugu mai yi wa addini hassada, mai yi wa muminai hassada, dan ya haɗa kai da ɗan uwan shi, to shi su ɗin ma fa ba son junan suke ba. Wallahi ba son junan suke ba. Idan da wannan gabar za ta kauta tsakaninsu da masu imani, to yanzu da cikin gida za a dawo, tsakaninsu za a ga suna gaba. Allah ya kare mu. Ya ce saboda abin da kuka kasance kuna yi bi ghairil haqqi, ba akan gaskiya ba, wa bima kuntum tamrahuna, da irin tinƙaho da fankama da kuke yi, ai kuke da kuɗi, kuke da gari, kuke da shugabanci, kuke da ainihin mukamai, ku kuke da ainihin a faɗa a ji. Sai kaga mutum yana tafiya yana cika guri. Wala tamshi fil ardi maraha, kuma Allah ya hana wannan. Gashi don ku kuma kun kasance tamrahuna. Allah ka kare mu. Taqulu lahumul mala'ikatu, wannan mala'iku ne za su gaya masa, za su gaya musu wannan. Hadha allazi antum fihi, kun ga wannan bala'i na wuta da zaƙumiya da ruwan zafi da kuke ciki, wannan ya kasance jaza, sakamako ne, ala farhikum, akan farin ciki da kuka riƙa yi a duniya, shine farhikum fi dunya bi ghairi haqqi, farin ciki da kuka yi ta yi a duniya ba da gaske ba, ma'ana ba don addini ya ci gaba ba kuke murna, ba don ɗaukakar musulunci kuke murna ba, a'a, saboda abun duniya kawai. Kun haɗa kai ba don ku ɗaga addini ba, don ku karya masu addini. Wa marahikum wa batsarikum. Batsar shine kishiyar gaskiya. Allah ka kare mu. Allah ya ce udkhulu.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Kun ji abin da aka faɗa muku? Eh, mun ji. To udkhulu, maza ku koma ku shiga abuwa ba jahannama, ƙofofin jahannaman nan ku koma, ku koma. Khalidina fiha, yanzu kam in kun shiga za a rufe ku da ganin waje har abada. Wannan shi yafi muni. Ka san 'yan aljanna ma ba sa samun nutsuwa sai in an ce musu ba za a sake mutuwa ba, ku kwantar da hankali. Kun ba za a hudda ku ba, ku kwantar da hankali. Zama ne na har abada ba tsufa. Amma farko da suka shiga aljanna fargaba suke yi, don a duniya fa na taɓa yin kuɗi suka ƙare, na taɓa gina gida ba kamarsa, dole talauci ya sa na saida shi na koma na taɓo. Na taɓa zama a unguwar da ba kamar ta, talauci ya sa ni a gaba na saida gidan na saya a bayan gari. Ko ba taɓa yi ba?
Ana nan ana yi.
Eh? To wannan ya taɓa samu na yau wannan nimar ta aljanna, ina jin tsoron a ce wata ran zan fita. Sai Allah ce kar ku damu. Sai a kawo mutuwar da suke tsoro, da sai a zo da ita tana da sura irin na rago, sai a ɗaga ta tsakanin sama da ƙasa. Kasan 'yan wuta suna ƙasa, aljanna kuma sama take. Sai a buɗe gaba ɗaya, 'yan wuta suna kallo, 'yan aljanna suna kallo. A ce kun san wannan? Waye bai san mutuwa ba to? Sai mu yanzu. Dan yanzu baka san mutuwa ba.
Mu san ta ba muna
Ko kai ka sani? Eh? Sai wanda ya mutu. To kuma duk dole kowa zai mutu. Duk wanda ya mutu kuma sai ya gane mutuwa, sai ka santa, don za ta zo maka ƙarara.
To a rannan kowa 'yan wuta su ce mun gane ta, mutuwa ce, mutuwa ce, wannan ita ta kawo muna. 'Yan aljanna su ce mun gane ta, mutuwa ce, mutuwa ce, ita ta yi sanadin zuwan muna. Ya ce to daga yau za a kashe ta ita ma, sai a yanka ta. In aka yanka ta sai a ce to ya ahalal jannati khuludun bila mautin, ya yan aljanna dawwama ce har abada, ba ku ba mutuwa. Ya ahlan nari, ya ku yan wuta, khuludun bila mauti, kuma dawwama ce har abada ba mutuwa. To a lokacin bakin ciki zai karu gun yan wuta, yanzu fa su shi kenan ba za a mutu ba. Shi yasa sai dai su rashin mutuwar su din bainal mauti wal hayati suke, la ya mutu fiha wa la ya haya. Shi bai mutu ba, bai rayu ba, bala'i ya sa shi a gaba kamar zai mutu kuma, amma ina, wa ma hum bimayyitina, ba masu mutuwa ba ne, an ce ba mutuwa, mutuwa ta kare. To wannan shi zai bakanta ran kafiri dan wuta, wannan shi zai faranta ran mumini dan aljanna cewa ba za a sake mutuwa ba. Sannan sai a ce kuna nan a samarinku ba za ku tsufa ba, ke ma haka za ki zauna a matashiyarki ba za ki tsufa ba. Sannan kuma sai a yi muku wildanun mukhalladuna, yara ƙanana masu haske. Kasan ɗan adam yana sha'awar ya ga yaro. To su wa'annan za a yi ne don su riƙa zagaya ku kuna kallo. An muku su ne don jin daɗi, ba don su girma su taimake ku ba, don can ba matsala. Ya tufu alaihim wildanun mukhalladuna, za ka ga wa'annan yara waɗanda aka ƙaddara musu dawwama a yarinta suna ta zazzagaya su. Yaron daga ya zo kusa da kai ba abin da kake sha'awa kamar ka riƙe shi. Ko a nan idan yaro yana da tsafta, in ka sallama a ƙofar gida, assalamu alaikum Malam Tanko, assalamu alaikum, sai ɗan gidan Tanko ya fito da na sha da shi.
In kuma in kama yin baya baya.
Caɓa-caɓa, ga kuka, ga majina, ga kwamtsa, rigan nan har tana ƙara ba sitaci aka sa ba.
Wallahi koma gefe.
Eh?
Ba zan tsaya ba.
Sai ya rugo, ya za ka rungume shi?
Kai.
Don amma idan ya rugo ga baban ya zo, eh dai ka ɗaga haka ba za ka Eh, ranka a ɓace ba ka so.
Ina yaƙe.
Ka ɗan ɗaga shi amma ba za ka haɗa da jiki ba.
Ba zai taɓa min riga ba.
Kana ɗagawa kana sauke shi, ce to aje gida ko? Eh, ga wannan, sai ka yi maza maza ka bashi 20 don ya bargo.
Eh. Eh wallahi.
To yaya in ya fito da tsafta, luwai luwai, har da ɗan turare an sa masa, an shafe shi da mai, an sa masa riga sabuwa, kafin uban ya fito zai samu kana rungume da shi.
Kana shafa shi.
Haka ne ko ba ka ba ne? To kaga rai na son abu mai kyau, rai na son abu mai tsafta. To haka yaran zaka gansu a can, kowa so yake yaron ya zo kusa da shi. Yaran aljanna ne su, ba wai a'a wahala ake a haife su da jinin aihuwa da haila da waye ba, can an fa gama komi a nan. To shi yasa a wannan lokaci sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to dawwama za ku yi cikin ni'ima, ba sauran tsufa, babu mutuwa, ba shiga wahala, ba talauci. To a lokacin kuma sai su ce wa Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yanzu kuma me kuke so? Akwai sauran buƙatar ku? Damuwar ku dai kar a fudda ku, to ba za a fitar ba. Damuwar ku kar ku mutu, to ba za ku mutu ba. Yanzu kuma sai me? Ce yanzu sai me kuwa? Ba komi yanzu kam, ai ka gama mana komi, ka gyara mana fuskokinmu. Da ana ce mana bulak, ana ce mana 'yan Afirka, yau ga mu nan kowa ya koma balarabe. Eh? To me za mu nema? Tufafi ba ma wanki da kanmu, kuma ba za mu ma ta faman sawa ba, sai dai mu ga canji a jiki kawai. Ka san idan Allah, idan ka sa kawai wani lokaci kuma kawai in ka dube ka, sai ka ga kawai wani kala, wani sabon ɗinki ne a jikinka. In ka kalli matarka in an jima, in ka maido ido sai ka ga kwalliyar ba irin ta ɗazu ba ne, kayan ba irin na ɗazu ba ne, ita ma haka za ta gani, ba irin kayan ɗazu ba ne, kuma kalolin ba ƙarewa za su yi ba. Don nan idan aka ce maka fari, baƙi, ja, kore, shuɗi, rawaya, algashi, saura me? Eh? Sai a ƙure launin. Akwai wanda za a dawo ana ce ma a wannan akwai ruwan abun nan madara, akwai Dark waye, akwai ko? To dark green, dark blue, dark yellow, dark waye duka in za a dai kure. To kaloli a lahira ba za a kure su ba. Kaya daga wannan kalar sai wannan. Rataye-rataye na mata kuma an ce akwai bishiyar da take furzo da irin waɗannan. Akwai wani littafi da wani bawan Allah ya kawai labarin aljanna ne zalla. Da za ka samu wannan littafin da ka hira sosai kuwa.
Ya sunan shi?
Malam Musa, ka sayo ka aje ko?
Eh mana.
Sai ka biya.
Eh?
Sai ka biya.
Ana ba mu sadaka sunan shi.
Aka ce haka kawai za ki gani wannan ɗan kunnen na ɗazu kawai sai ki ji wani ya rataye. Sarƙoƙi kuma ba dai su ne iyayen son gol ba?
Eh.
To gol a can yake ai. Can ba irin kayan adon da yake koɗewa. Kowanne gangariya. Kuma ko da yaushe haske kike karawa, kuma babu jin gajiya, babu jin matsala don ba girke-girke a can. Abincin zowa zai yi kawai lokacin da aka buƙaci, kamar ana son abincin kawai sai ku gan shi ga gabanku. Kuma abubuwan da duk kuke so na zama da na za ku ga kawai an tsara muku. Allah ya riga ya yi tsara aljannar da yanayin tsarin yadda za ku rayu. Ba wai ku ne za ku yi ta yi ba. Allah ka taimake mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, da a duniya kuna ta farin ciki, kuna murna, ba tare da kun tsaya akan gaskiya ba. Wa bima kuntum tamrahuna, kuna nan kuna ta ainihin wato yawo, kuna tinƙaho, kuna fankama. To yanzu gashi nan, udkhulu, ku shiga abwaba jahannama, ƙofofin jahannama ne ga sunan an buɗe don ku. Khalidina fiha, kuna ababen kaddarawa dawwama fiha a cikinta. Kai, fa bi'sa maswal mutakabbirina, wannan makoma ta masu girman kai ta yi muni. Fa bi'sal manzil, wannan masauki, wal maqil, wurin kailula, allazi fihi alhawanu wal azabu shadid, wanda ba abin da yake ciki in banda wulakanci da azaba mai tsanani. Liman istakbara, ga duk mutumin da ya girman kai, an ayatin lahi, ya ƙi bin ayoyin Allah, wattaba, wato wa atba'u wa dalail, ya ƙi bin hujjoji da ake karanta masa. Allah ya ce sai ya ƙi, manzon Allah ya ce sai ya ƙi. Waɗannan dala'il, dalilai, wa hujaj da wa hujajihi, da irin hujjojinsa gaba ɗaya a duniya in an kawo masa baya bi, amma sai a bashi al'ada sai ya riƙe, a bashi tsafi sai ya riƙe, a bashi bidi'a sai ya riƙe. To yau ga halin da za a koma. Wallahu a'lam. Allah ce fasbir.
فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Wani ya ce wai in kana so ka gane mutum matarsa ƙazama ce ko mai tsafta ce, wai ka tsare ƙofar gidansa ka ga yaran yadda suke fitowa.
Eh. Oh.
In dai ka ga yaran kawai, to haka uwar take.
Ja, ja, ja.
In dai suna fitowa da tsafta, to matar mai tsafta ce.
Eh.
In suna fitowa da na sha, to ita ɗin ma kuma kashashshaba ce.
Aikin asha ba ya ɗauko.
To shi yasa ya kamata mata su riƙa rufa wa kansu asiri. Ku riƙa kare 'ya'yanku daga tona muku asiri. Ku riƙa yi musu tsafta su fito don a tabbatar da ku masu tsafta ne. Ku koya musu kalmomi masu daɗi don a tabbatar da kuma bakinku yana da linzami. Amma yarinya in ta fito tana danna ashar, ce uwar haka take. Amma yaro in ya fito zai yi wani abu, ce bismillahi, la ilaha illallah, ce lalle wannan ta mori uwa. Ƙwarai da gaske. Kar ki ɗauka wai da bakya yi wa 'ya'yanki tarbiyya, kin yi wa ubansu mugunta ko kuma su kanki kika tonawa asiri. Don kafin a ce uban ne bai da kirki, to ke za a fara cewa, don ke ce makarantar farko. Ke kika koya mar yanda zai sha nono, ke kika koya mar yanda zai fara shan kunu, ke kika koya mar yanda zai yi loma, ke kika koya mar yanda zai zamna, ke kika koya mar yanda zai rarrafe.
Ke kika koya mar yanda zai iya tsayuwa. Duka fa wannan sa kaya duk waye, uwa ne ko uba?
Uwa ce.
To duk in kaga yaro da tsari mai kyau, wallahi uwar ce. Don haka ku kiyaye, ku riƙa lura da irin wannan. Kar ki bar 'ya'yanki suna faɗin abun da suka ga dama. Daga zarar sun fito sai a ce daga uwa ne. Hakanan mata, 'ya'ya mata, kar ake barin su kara zube suna abun da suka ga dama. Don daga a ce in ka ga haka to ƙila uwar ma haka ne. Allah ya kare mu. To shi yasa Allah ya ce fasbir.
Ina ga za mu karanta ayan nan.
Ƙarfe nawa ne?
Saura minti 9 ma ta
Kwata-kwata? Sai mu tashi fasbir. To Allah Ubangiji ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya gafarta wa malamanmu. Allah ya gafarta wa 'yan uwa musulmai da suka rigaye mu. Allah ka taimaki ƙasarmu Najeriya da musulunci. Allah ka taimaki ƙasarmu Najeriya da sunna. Allah ka tsare mana malamanmu, ka kare mana su. Allah ka shiryar da shugabanninmu. Allah ka ganar da su, ka sa tausayin talaka a cikin zukatansu. Allah ka taimake su, ka warware matsalolin da suke hana su shugabanci na ƙwarai don talaka ya ji dama-dama. Allah ka taimaki masu sana'o'inmu, masu dukiyarmu. Allah ka sa imani a cikin zukatansu, ka sa musu taimakon talaka domin Allah ya taimake su, albarka ta yaɗu a cikin dukiyarsu. Allah ka taimaki ɗalibanmu masu neman ilimi, ka ba su ilimi mai albarka. Allah ka taimaki malamanmu masu karantarwa, ka taimake su da rashin tsoro da juriya don su karantar da mu, mu kuma Allah ka ba mu ikon aiki da abin da suke karantar da mu. Wannan wata na Ramadana, Allah ka datar da mu duk abin da yake ciki na alkhairi, Allah ka sa da rabonmu a ciki. Duk abubuwan da ake ainihin yi na damuwa ko matsala, Allah ka kare mu. Za mu amsa wasu tambayoyi kaɗan kafin mu ƙarasa addu'a. Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam. Wai matan shi ne ta yi yaji ta tafi gida."
Akwai doguwar takarda nan, ya kamata a ce wacce na baka.
Eh, tana na jiya ko?
Ko da shekaran jiya.
Eh, su ne wannan ne na jiya nan.
Na'am.
To wannan yana magana ya ce wai malam, ina hukuncin karanta littattafan novel, don har ya kai ga yara ana ba su wayanda ba su san komai ba suna saurara. Don ma kai ba ka ji sai a dinga ce maka wai baka waye ba.
To, wato wannan Nobel da ake nufi, wato wasu littattafai ne da aka tsara su, ko a ce wayar da kai wajen harkar mu'amalar maza da mata, wanda kuma yanzu karanta su ake yi sai a sa odiyon domin mutane su riƙa shaurara. Kuma kowace kalma ba a ɓoye ta, za a fito da ita a fili. Mazakutan namiji a faɗe shi ƙarara, gefen mace kuma a faɗe shi ƙarara, a zayyana yadda ya kamata kwanciya da yadda ake yin rayuwar jin daɗi. To kaga wannan bai kamata a ce mutum ya zo yana sa irin wannan audio a gaban yara ba, ko kuma ya riƙa sawa a matsayin shine abun shauraro ba. Yaushe ka gama jin Ƙur'ani?
Na'am.
Yaushe ka gama koyon Alƙur'ani? Yaushe har kika haddace Ƙur'ani? Yaushe har kika gama da hadisan manzon Allah har kika samu lokacin shauraron wannan batsar? Wata kuma sai ta kunna batsan a gaban 'ya'yanta.
Tana rawa.
Ba rawa ake ba wannan.
Eh.
Wannan magana ce kawai wai ana koyar da yadda za a rayu tsakanin namiji da mace.
Labaran ƙarya ne kawai.
Eh, tatsuniya ce ake tsara ta. To irin wannan haramun ne, domin karanta ƙarya haramun ne. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi. Daga cikin mutane akwai mai sayan lahawal hadisi, zance na wargi, zance na banza, sai ya saya da kuɗinsa, liyudilla an sabilillahi, kawai don ya ɓatar da kansa, ya ɓatar da wani an sabilillahi, daga tafarkin Allah. Wannan duka haramun ne. Ka ba da kanka, wato ka ba da dukiyarka ka sayi wannan littafin na tatsuniya, littattafan soyayya. Wata sai ka samu akan teburinta, in dai har ta iya karatu, sai ka samu littafi ya kai 20 na soyayya kala kala.
Na ga 100 ma wasu.
Kuma wasu masu littattafan wayo gare su, ba za su yi shi guda ɗaya ba don ka saya ka huta.
In aka fara sai an je kan wata gaba mai daɗi, sai a ce to ku nemi sauran a na biyu. Dole fa hankali ya tashi sai a nemo na biyu. Sai an zo wata gaba ya ce to sauran labari ku tuntuɓe mu a na uku. Dole sai ka saya, amma in suka yi guda ɗaya za ka saye shi a kuɗi kaɗan, amma in aka yi maka shi kashi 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 kashi, kullum su ana sayarwa ne. Don in ka gana ɗaya so kake ka gana biyu. To haka nan ma irin waɗannan fima-fiman da suka fassara littattafan haka suke yin su. Sai a ɗan muku kaɗan sai a ce sai a na biyu. Dole fa ka nemi na biyu ɗin, kai ta jira sai na biyu ya fito. Yanzu wani yaron sai ya lissafa maka ai kaza yanzu muna kan na kaza. Kuma in ka tambaye shi sura nawa ne izifin farko na sabbi na nan ƙasa, sura nawa ne, bai sani ba. Amma wancan ya sani. Haka mace tana gidan miji amma ta san a wannan ai yanzu muna kan na kaza, ai na kazan ma ya kusa fita. Ka ji fa. Amma kuma bata san surori na izifin sabbi ba. Akwai matsala. Kar ku riƙa sayan lahawal hadisi. Wannan aya ta haramta, Allah ka kare mu. Haramun ne. Sannan kuma wai ba wayewa ga matar da batta karanta irin wannan, ba ta shauraron irin wannan. Wai ita daƙiƙiya ce, sai dai kullum tana cikin hijabi, wai bata waye ba. To irin wannan wayewa Allah ya kare mu da ita. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, ya ce matan shi ne ta yi yaji, sai ya rubuta takarda da niyyan zai je gida ya kai mata, da aka je gidan sai aka sasanta su bai ba da takardan ba. Yaya hukuncinsa?
In ba wanda ya ga takardar, ba wanda ya ɗauke ta, ba kowa da ya sani, to a lokacin aka sasanta su sai ya ce to na mayar, ba zai nuna ba. Kuma ya dawo ya shuru.
Akwai saki ne ko babu?
Akwai wannan tsakaninsa da Allah, amma kar ya bayyana wa mutane an yi shi, kuma ya kudurta ba zai sake yin wani sakin ba.
Ba zan faɗa ba.
Kun gane? Don bayyanawar ma matsala ne, a riƙa ce ai ya taba sakin ta maido.
Ba zan faɗi ba.
Ka gani ya tona mata asiri, ke da ma an taba sakin ki.
To.
Don da go abun gori ne mace a ce an taba sakinta. Don haka ai duk wanda aka ce an taba sakinta ai ba daɗi yasa aka sake ta ba. To sai ya rufa, tunda dai bai bayyana ba, sai ya murje takardarsa sai ya ƙona. Shikenan ya mai da matarsa, kuma shi da Allah ne kawai suka sani an yi. Kuma sai su dawo su zauna halal. Akwai igiya biyu. Na'am.
Wannan ya ce malam, ya halatta mace mai haila za ta iya zuwa masallaci don sauraron tafsiri?
Eh, za ta iya zuwa, amma ba cikin masallacin za ta shiga ba. Eh, za ta zauna waje inda aka keɓe don mata, don dama mata akan keɓe musu gurinsu daban ne, ba wai cikin masallacin cikin maza ba. Amma matuƙar cikin masallaci ne, mai haila ba za ta shiga ba, mai janaba ba a so ya shiga, mai haila, mai biki, wanda take da jinin aihuwa, duk ba za su shiga ba sai in sun gama sun yi wanka. Kun gane wannan? In har akwai inda ake tafsirin mata kuma cikin masallaci ne, to ke in kin zo, in kin san kina da al'ada, ki tsaya a waje. In kina da jinin aihuwa, ki tsaya a waje. Kun gane wannan? Don kai ma idan har kana da janaba, kar ka shiga masallaci. In kina da janaba, kar ki shiga masallaci. Waɗannan ba a son shiga masallaci, akwai su a jikin ɗan adam. An fahimci wannan? Wabillahi tawfiq.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, za mu iya bin limamin da ba ma jin karatun sallar shi?
Ba a jin karatun kwata-kwata?
Eh, yana karatu ba su ji.
Yana yi an, amma ana ji dai sautin ne baya tafiya da ƙarfi ko?
To abin da suka rubuta kenan.
To in har ba a jin abin da yake karantawa kuma isha'i ce ko asuba ko magariba, ya kamata a ce masa subhanallah.
Ko magariba.
Eh, sai a ce masa subhanallah. A'a, za a yi masa rannan din daga ya fara in an ce subhanallah.
Ya ce me na yi?
Subhanallah. Sai a ce masa kai malam, nan fa muna isha'i ne ba, bayyana karatu ake yi.
Ya halatta kai mana.
Eh, bayyanawa ake yi. Ka gani idan aka yi masa haka to shikenan sai ya gyara. Amma haka kawai ya tsaya a gaban ku ƙiƙam, ya yi shuru, ya yi shuru, ya yi ruku'i kuma ku yi ruku'i.
Summun bukumun kenan. Duk da ku da shi kun zama ɗaya. Tasbihi za a yi masa sai a gane shin rafkanuwa ce. Ƙasar rafkanuwa ba balle ma lokacin matsaloli. Wallahi wani lokacin limamai a riƙa tausayin su fa. Allah. Wani limami ya je ya yi tsaye a gaban sallah, ya shuru shuru shuru, ana tsammanin ko addu'ar buɗe sallah yake yi. Can sai aka ji ya ce
Wallahi mu baya.
Eh, ya yi ƙofa aka ce.